Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alal hakika, haɗuwar mu ta yau da ya kamata mun samu wata fayyatacciyar lakca, amma a tsakani da Allah yanayin da nake ciki ba zai bani damar sakewa har in yi wata lacca mai tsawo ba. Abinda zan faɗa zai zanto kalmomi ne a matsayin tunatar da kaina su da kuma tunatar da 'yan uwana musulmi maza da mata. Wannan gari na Maiduguri, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya albarkance shi da samuwar matasa masu kishin addinin Musulunci, kuma musamman shekaru 5 baya zuwa yau. A kullum aka waye gari ƙara samun fahimta ake da wayewa game da addinin Musulunci a cikin wannan gari, ko musamman a tsakankanin matasa, wanda wannan ke yi mana albishir ɗin cewa lallai nan da waɗansu shekaru masu zuwa nan gaba za a samu wani ƙasaitaccen ci gaba ta fuskar addinin Musulunci a cikin wannan gari. Domin duk inda ake karatu ko tafsiri ko dukkan wani karatu na addini a cikin azumi ko wajen azumi, in dai wuri ne fitacce inda za a yi karatu ɗin, idan ka je kullum mafi karanci ka samu matasa da adadinsu zai kai 1000. Mafi karanci kenan, ka iya samun sama da haka. Kuma ko da cikin tafsiri da ake yi, irin tafsirai da ake nunowa a cikin talabijin, za ka ga idan aka hasko fuskokin waɗanda suke mahalarta karatu ɗin, za ka samu galibi 'yan shekara 20 zuwa 25 ne suka fi yawa a wajen, sannan masu bi musu ta fuskar yawa shekaru 30 zuwa 40, sannan kuma sauran. Wannan dukkaninsa ga dukkan mai lura ya san abu ne da ke albishir ga kowace al'umma ta sami irin wannan a cikinta. Saura da me? Fahimtar addini da kuma nuna sha'awarsa da sansa a cikin zuci da kishi game da shi, dole yana buƙatar samun kyakkyawan jagoranci. Shi kuma shugaba a cikin jama'a, musamman ta fuskar addini, ba ma ta fuskar addini ba, ta kowace fuska ta rayuwa, ba mutum ne yake zuwa ya naɗa kansa ba ya ce daga yau ranar 2 ga watan Disamba shekara ta 2001 na naɗa kaina ni ne shugabanku ko ni ne jagoranku. Ina tsammanin komin salahar mutum da yadda mutane ke kyautata masa zato, ranar da duk ya haka to ma ya rushe kansa din. Kai ranar da duk yayi waɗansu alamu da ke nuna hakan, to wannan kamar ya bayar da dama na cewa kar ma mutane su amince da shi. Abin da ke samar da shugaba shine maganganunsa da ayyukansa, mu'amalarsa da jama'a, hulɗarsa da mutane. Ita ce za ta sa yau da gobe mutane su ji gamsuwarsu na cewa wane ya kamata ya zama jagoranmu. To wannan shine babban abin da ake buƙata a yanzu, kowa musamman ta ɓangaren waɗanda suke ɗaukan nauyin karantar da jama'a addinin Musulunci. A tsakani da Allah, shugaba ta fuskar addini, ina nufin wanda ke jagorantar mutane a addinance, shi ne yake da wahalar samu a cikin kowace al'umma sama da kowane irin shugaba. Shugaba ta fuskar siyasa, shugaba ta fuskar aikin soja, shugaba ta fuskar menene baya da wahalar samu. Domin sharuɗan da ake buƙata don naɗa mutum ya zanto kwamanda a soja takaitattu ne ƙwarai da gaske. Inda ya samu lafiyayyen gabbu, ya kasance yana sarrafa jikinsa da sauri, ko mutum ne mai taurin zuciya, zai iya jagoranta ko da baya da ilimin addinin Musulunci. To amma shugaba ta fuskar addini akwai buƙatar wato faɗaɗa bincikensa game da abin da ya shafi harkokin addinin Musulunci, don ya dace da bukatun mutanen da suke kewaye da shi a koyaushe. Ɓangarorin jama'ar da ke sauraronsa ya zanto zai iya ansa bukatarsu, 'yan kasuwansu da 'yan makarantarsu da ma'aikatansu da 'yan Arabiya ɗinsu da 'yan boko ɗinsu, tunda waɗannan ɓangarori ne na jama'a, kowa yana da wani salo a cikin rayuwa, kuma kowa yana da waɗansu ababai da ka iya taso masa da yake jin ƙishirwar sanin ansar su a kowane lokaci. To a nan gurin samun waɗanda za su shugabanci waɗannan matasa da suke ta tutatsowa, suke nuna sha'awarsu game da addinin Musulunci, shine babban ƙalubale da ke gaban dukkan wani malami da ke karantar da addini, musamman a nan cikin gari, kuma a nan musamman matasa daga cikin malamai. Shugabanni waɗanda suke ko malamai da suke masu shekaru, waɗanda sun daɗe da wata gwagwarmaya ta addinin Musulunci, kamar misali mu buga misali da babban malaminmu Sheikh Muhammad Abba Aji, wanda yake da experience na sama da shekara 20 ko 25 ko 30 yana wa'azi. Wannan babu wani abin da kake jira daga wajensa yanzu sabo. Abin da duk ya kamata ya sanar da al'umma kusan yayi rabinsa ko biyu bisa ukunsa, yanzu ƙarashe ne ki. Fatan mu Ubangiji ta'ala ya sanya albarka a cikin ragowar rayuwarsa. Ƙalubalen yana kan matasa ne, matasa daga cikin malamai masu karantarwa. Ta yaya za su tsaya tsayin daka wajen ansa buƙatar 'yan uwansu matasa da suke tasowa suna son addinin Musulunci? To wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Ƙalubalen da ke cikin wannan shine, daga ciki yayin da mutane suka yi yawa, su waɗanda ake jagoranta, aka samu adadin masu jagorancin su ma sun kai huɗu, biyar, shida, bakwai, ko ma sun kai cikin yatsu sun kai 10. To a nan gurin ne ake gane ikhlasin ɗaya daga cikinsu, wanda da shi zai bambanta shi da sauran 'yan uwansa. Babu mamaki a ce ni zan yi karatu a nan yau, mutane 500 su zo. Gobe a ce malam wane zai yi, mutane 1000 su zo, ko 1500 ko 2000. To idan ba na kai zuciyata nesa ba, sai in samu kaina cikin damuwar mai yasa ranan da na yi 500 suka zo, ranan da wane yake yi 1000 suka zo, ko 1500 ko 2000. A nan gurin babban abin da zai kwantar mun da hankali shine idan ina yin abu tsakanina da Allah don neman ladansa ba don yawan jama'a ba. Musamman kuma idan na tuna da hadisin manzon Allah da ya faɗa Ali bin Abi Talib, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Ubangiji ta'ala ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka ya fi maka alkhairi sama da dukkan dukiyar da za a tara maka. Ɗaya kenan, to balantana ka samu 500. Kaga ashe sai ka ga babu wani abu na damuwa tattare da wannan. Sannan ita karɓuwa a tsakanin jama'a, ba shekaru ne ke sa jama'a su karɓuwa ne kuma su ƙi karɓar wani dan baya da shekarun ba. A wani lokacin ma ba ilimi ne ke sa jama'a su karɓuwa ne kuma su ƙi karɓar wani dan baya da ilimin ba. Ita kanta karɓuwa a cikin jama'a wata jarraba ce ta fuskar Ubangiji. Akwai manyan malamai da suka yi zamani da Imam Abu Hanifa, tabi'i ne shi, kuma tabi'an ma yana cikin sigaru tabi'ina, ƙananan tabi'ai, domin tabi'ai suna da matakala guda uku: akwai kibaru tabi'in, akwai awsatu tabi'ina, akwai sigaru tabi'in. Kibaru tabi'ina irin wanda su saura kiris su ga annabi, ko a ce sun yi zamani da annabi, ko ka ce waɗansu daga cikinsu ma an haife su annabi na da rai bai kai ga mutuwa ba, amma kafin su girma su yi wayo har su kai matsayin sa iya fahimtar wannan annabi ne, wannan Abubakar ne, wancan Umar ne, annabi ya bar duniya. Kaga waɗannan saura kiris su zama sahabbai. To kaga waɗannan za ka ga sun rayu da adadi na sahabbai masu yawa. Cikinsu sai ka ga mutum ya haɗu da sahabbai 50, Wani 70 cikin sahabban manzon Allah. Akwai kuma awsatu tabi'ina, tsaka tsakiyar su, wanda su ba da shuɗewar annabi da lokaci mai tsawo ba su kuma suka taso. To za ka samu wani adadi na sahabbai, amma bai kai na farkon yawa ba. Sai kuma sigaru tabi'ina, yan ƙanana cikin tabi'ai, wanda wani da kyar ma ya riski sahabi ɗaya ne ko biyu. To Abu Hurairah na cikin a sigaru tabi'in, don adadin da ya riska na sahabbai mutum biyu ne kaɗai. Waɗansu ma sun ce mutum ɗaya ya gani a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yanzu a cikin tabi'ai, wane ne wanda sunansa ya fi shahara sama da sunan wani Abu Hanifa? Ba na tsammanin akwai wanda, in dai a tsakankanin gama garin jama'a ne, ba wai malamai ba, a tsakankanin ɗaiɗaikun musulmai, mazansu ko matansu, da wuya ka je wani gari na musulmi da yake da mazaunan da sun kai 1000 ko 2000, ka ce wai kun taɓa jin ana kiran wani mai suna Abu Hanifa, a ce wai ba a taɓa ji ba. Amma manya-manyan tabi'ai ɗin da sun fi Abu Hanifa kusanci dab da lokacin annabi, irin su Alhassan al-Basri ko Muhammad ibn Sirin da ire-irensu, sai ka samu shuhurarsu ba ta kai ta Abu Hanifa ba, tare da cewa falalarsu, kilan tarin iliminsu ya ninninka abin da Abu Hanifa ke da shi. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Ga Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, ya yi zamani da manya-manyan malamai, waɗansu ma malamansa ne, dan shi tabi'u tabi'i ne ma, ba tabi'i ba ne, dan shi bai ko sahabi ɗaya ba. Amma ga malamansa irin su Sa'id ibn Musayyab, irin su Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, Rabi'atul Ra'ayi, irin su Zuhuri, Muhammad bin Shihab, da sauran manyan malamai waɗanda malamansa ne ma. Amma Imamu Malik sunansa ya fi shuhura sama da sunansu. Ga kuma sa'anninsa irin su Laisu bin Sa'ad, irin su Sufyan bin Uyayna, waɗanda sa'anninsa ne ma, har ma a fagen ilimin hadisi ana ganin cewa Laisu bin Sa'ad ya tsara Imam Malik nesa ba kusa ba. Amma Ubangiji Ta'ala ya ba su karɓuwa da adadin ɗaliban da sun fi na Laisu bin Sa'ad. Wani ma bai san Laisu bin Sa'ad ba. To dukan wannan abin da yake nunawa, lokacin da muke tafarki ɗaya na yaɗa addinin musulunci, kai kana karantarwa, ni ina karantarwa, wancan yana karantarwa, to kada ɗaya daga cikin mai ɗauka sharaɗin gudunmawarsa ga addinin shine sharaɗin yadda jama'a suka taru da yawa a wurinsa, ta yadda in sun ƙi taruwa ba zai yi ba. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Wato wannan wani zance ne na gaskiyar da dole mu faɗawa junanmu don fuskantar matsalolin da ka iya taso mana, dan jama'an na ƙara ƙaruwa, kuma irin waɗannan matsalolin na ƙara ƙaruwa. Kuma a yanzu akwai malamai da suka fito suka shahara suna wa'azi can da can. Kuma yanzu a sakamakon yadda aka sami samari da dama yan nan garin waɗanda aka ɗauka a university na Madina, daga nan har zuwa shekara 5 masu zuwa, a duk shekara za a samu mutum uku ko huɗu da za su fito daga, da za su graduate daga university na Madina. Wani ya karanta shari'a, wani ya karanta hadisi, wani ya karanta kaza, wani ya karanta kaza. Duk kuma in sun zo fagen da'awa za su shiga. Kaga dole za a samu mai turmutsutsu a filin da'awa din. Idan an kai zuciya nesa kuma ana yin abu dan Allah, adadin mutanen ba sun yi wa jama'ar kaɗan. Idan ko waɗansu bukatu namu na karan kanmu suka shigo cikin harkar da'awa, to shikenan filin ne zai zanto ya mana kaɗan, mun yi wa filin yawa. Ina ba za mu fahimta. Amma in akwai yi dan Allah, to mu ne muka yi wa filin kaɗan. Jama'a suna da buƙatar mu sama da ko'ina. To wannan shine babban aikin da ke gabanmu, domin ba wanda shaitan ke son ya ci nasara a kansa saboda malami da ke karantar da addini. Saboda menene? Idan jama'a suka yarda da malami guda ɗaya ta yadda duk abin da ya faɗa za su zartas, shaitan idan ya zo, a madadin ya halakar da wannan adadin jama'ar, shi a wurinsa gare ya halakar da malamin.
Don idan ya halakar da adadin jama'ar, tasirin malamin na nan akan wani adadi da ya fi nasu, da haka bai ci nasara ba. Amma idan ya zamar da malamin da kan tafarki madaidaici, to jama'ar na farko za su ji kana'a ɗin da suke da ita tattare da shi ta ragu, da amintuwarsu cikin zuciyarsu ya ragu. Wannan kuma sai a haifi zuwa ga waɗansu ma nan gaba ba za su yarda ba. To shi yasa ba wanda yake fuskantar ƙalubale a irin wannan ci gaba da muke samu na fahimtar addini a tsakankanin matasa a nan garin sama da waɗanda suke karantar da addinin musulunci, sama da malamai masu wa'azi, masu faɗakarwa. Dole ne mu ɗauki kanmu a matsayin 'yan uwan juna, kuma dole ne mu ɗauki kanmu a matsayin masu taimaka ma juna. Kada in ɗauka idan ina da masallaci nan masallaci na ne, wani da yake da masallaci a wuri kaza yake limanci ya zama kishiyata, ya rage mun wani nauyi ne wanda da ni ne zan yi a nan in yi a can, shi ya riƙe mu. Kamar yadda ni ma nan da ya rage masa wani nauyi ne da shi ya kamata ya jiyar da waɗancan, ya zo ya jiyar da waɗannan, ne kuma na riƙe masa. Haka in muka buɗe makarantu, kada in ɗauka makaranta tana takara ne da makarantarka, ko makarantarka tana takara da makarantata. Kada in ɗauka masallacin unguwarku na kamsu salawat yana takara ne da masallacin unguwarmu. Kada in ɗauka na unguwarmu yana takara ne da naku. Dukkan mu ɗauka cewa kowanne ya toshe wata kafa ne da ake buƙatar samun waɗanda za su toshe ta. Kuma dukkaninmu mu ɗauka cewa muna yi ne domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu sakamako a gobe kiyama. Ta iya yiwa ka karɓi sama da ni, Ubangiji bai wa rayuwarka dogon kwana ba. Ta yiwa in karɓi sama da kai, Ubangiji bai wa rayuwata dogon kwana ba. Idan na ce dole sai ni ne in na faɗa wa mutane addini, addinin ya zama daidai, in wani kishiyata da muke ganin kishiyata ne ya faɗa addinin bai zama daidai ba, to ranar da babu ni shikenan an daina addini kenan. To dukan waɗannan tunani yana da kyau shiga cikin ƙwaƙwalwar waɗanda Ubangiji ta'ala ya arzuta su su zama masu karantarwa. A makaranta ne, a masallaci ne, limancin juma'a suke, limanci suke na kamsu salawati, wannan mutum ya ɗauki wani a zuciyarsa. Kuma wani abu mai muhimmanci da zai lallace ka a matsayinka na ɗan adam. A gaskiya aikin karantarwa yana da bambanci da aikin wa'azi. Wa'azi daban, karantarwa daban. Akwai karantarwa na in sa littafi in ce mu rinka bin shi nan ɗaya bayan ɗaya, mu sa tafsiri tun daga suratul baqara muna son sai mun kai suratul nas, mu sa littafin sahih Bukhari, mu sa littafin riyadus salihina, mu sa littafin sahihu muslim, mu sa littafi na Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Wannan aikin yana da wahala sama da aikin wa'azi. In zo na in yi lacca, idan an jima da la'asar in je university in yi lacca, bayan isha'i in tafi can duriya in yi lacca, ina ne duk wannan abu ne mai sauƙi. Suna da bambanci da juna, kuma suna ko da ta fuskar mahimmanci suna da bambanci. Bambancinsu da juna shine wa'azi baya buƙatar babban ilimi, baya buƙatar ilimi mai faɗi. Duk wanda ya je ci nasara ya haddace ayoyi uku, huɗu, biyar, kuma ya ɗan duba hadisai guda uku, huɗu, biyar, ya dubo tafsirinsu, ko da a cikin littafin turanci ne ya dubo tafsirinsu, ko a cikin littafin Hausa ya dubo tafsirinsu, kuma ya zanto yana da jaruntar tsayawa gaban jama'a, zai iya wa'azi. Magana ce ta waye yake da jaruntar ya tsaya gaban jama'a, yake da baiwar magana. Ka duba dan siyasa, idan aka zo aka ajiye wani dan siyasa a nan wurin, in ya ga dama sai ya samu kuka, in ya ga dama ya samu dariya, kuma ƙarya yake. To amma akwai jarunta, jara'a bayaniya, shaja'atul kalamiyya, jaruntar tsayawa gaban jama'a kai magana. To balantana kuma a ce idan mutum yana da jaruntar ga idan an jima duk bayan minti 5 ko 6 ya kawo wata aya ɗaya, idan an jima can ya kawo wani hadisi, idan an jima can ya kawo wani ɗan larabci larabci da mutane ba su san ko menene ba, ko Qur'ani ne ko hadisi ne, a shi kenan ya riga ya ci ba amayya.
Ya ci ba hamayya. To kaga wannan baya da wahala. To kuma shi yasa mutane suka fi yin wannan saboda rashin wahalarsa. Kowa mai wa'azi ne saboda baya da wahala. Amma karantarwa tana da wahala. Yanzu idan na zo zan karantar da Riyadu Salihina, in dai zan yi karatu da zan bashi haƙƙinsa na fi sabilillahi, zan karantar da hadisai bakwai a cikin Kitabu Tahara a Riyadu Salihina. Alal aƙalli mafi karanci in bukaci awa 3 na muzakara na bita kafin in zo in karantar da wannan. Wannan ni ina ganin wallahi idan za ka bani hadisai guda bakwai na Riyadu Salihina ka ce in je in yi nazarin awa 3 in zo in karantar, ka kuntata mun sama da kima. In dai karantarwa mutum zai tafi sabilillahi. Saboda me? Idan na zo na ɗauki hadisan Riyadu Salihina a Riyadul abin nan Bulugul Maram nake son ce, na ɗauki hadisan Bulugul Maram a cikin Kitabut Tahara guda bakwai, dole zan bi mataki mataki da su ne. Mataki na farko, inganci ko rashin ingancin hadisan kafin in faɗe su gaban jama'a. Domin zai zo wannan hadisin ya ce Bukhari ya rawaito shi ko Muslim ya rawaito shi, kaga ba da matsala wannan. Idan ya gabe ce Abu Dawud ya rawaito, dole sai na bincika. Idan ya gabe ce wa Tirmidhi ya rawaito, Ibn Hibban ya rawaito, Al-Hakim ya rawaito, akhrajahu al-arba'a, akhrajahu al-thalatha, akhrajahu al-arba'a illa an-Nasa'i. Waɗannan yaruka ne na malaman hadisi. Me yake nufi da wannan zantuka? Sannan menene tabbatuwar hadisin ya inganta? Tunda da Bukhari da Muslim duk hadisan da ke ciki bil jumla sahihi ne, amma hadisin da ke cikin Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah akwai sahihai suna da yawa, akwai hasan sun ɗara sahihai din yawa, akwai kuma da'ifai a ciki ɗaiɗaiku. To idan mutum ba ya da na'ura ko makamashin tantancewa, ya zai gane wanda ya inganta da wanda bai inganta ba? To kaga matakin farko shine matakin shin waɗannan hadisai guda bakwai da zan yi darasin su yau cikin awa 1.5 kaset 90 sun inganta gaba ɗayansu? Wannan ya inganta, wannan ya inganta, wancan bai inganta ba. Me yasa bai inganta ba? Saboda dalili kaza. Na gama matakin farko na hadisai, sai in zo mataki na biyu shine fiqhul hadith. Kowane hadisi in bibici maganganun malamai akai. Sai in fara da sharhin da Bulugul Maram ke da shi. Yana da sharhin Subul Salam, yana da sharhin wane ne wanda ba sami yana kwanan nan sabo, Tawdihul Ahkam, yana da sharhin kaza, yana da sharhin kaza. Sai in bibici sharhin saka bar guda uku ko huɗu, kowanne in ga yadda yayi sharhin hadisan. Dole a cikin nan gurin zai zo ce wannan hadisi malamai sun yi saɓani kai, waɗansu sun ce kaza, waɗansu sun ce kaza, waɗansu sun ce kaza. In ya ce Malikiya sun ce kaza, mai Subul Salam ya ce Malikiya sun ce kaza, wanda shi ba dan Malikiya ba ne. Akwai buƙatar in bi diddigin littattafan Malikiya in ga hakan ne sun ce su, dan in samu amintuwa, ba wai dan ina tuhumarsa ba. Dan ka'idar ilimi dan bincike ne. Duk mai bincike ba za a faɗa masa abu kawai akan titi ya ɗauka shi kenan ya je ya ta faɗa. Ranar da aka tsare shi aka ce ina hujjar ka, ya zai sai su shiru kenan da ni. Kaga mataki na biyu kenan shine matakin fiqhul hadith. In bi hadisan in tabbatar da na ma'anoninsu. Na tabbatar da ma'anar hadisi da sassaɓa da malamai akai, to duk inda aka yi ijma'i ba ni da matsala. Amma duk inda aka yi saɓani, wani ya ce, wani ya ce, to shine dole sai na samu ya zan yi in yi tarjihi, wani zance ya fi ɗaya kuma saboda me. Kaga nan dole sai an yi muqarana tsakanin adilla. To idan ka ɗauki wannan ka'idar wajen karantar da Bulugul Maram, kila ka yi shekara guda kana karantar da shi kafin ku kare, don darasin so ɗaya ne ko so biyu a mako. To matuƙar ka ɗauki wannan ka'idar ta kullum sai ka yi wannan nazarin da za ka bincika hadisai ta fuskar inganci da ma'anarsu da maganganun malamai a kansu da saɓani, tarjihi da sauransu. Yayin da za a yi shekara guda ka sauke Bulugul Maram, ka sauke Subulus Salam, ka sai ga wajen littattafai bakwai ko takwas ko 10 ka sauke lokaci guda. Ba dan kana wannan karantarwar ba, da ba za ka iya sa kanka kai wannan karatun ba. To idan kai shekara 2, shekara 3, shekara 4 kana karantarwa, kuma a irin wannan salon karantarwa din, sai ka ga cewa matakin iliminka kullum karuwa yake yana bunƙasa, kuma kullum masu sauraron ka ba sa jin kana yi musu maimai. Saboda.
Da kullum a cikin duniyar ilimi take. Sa'ilin nan ba za ka zama matsayi ɗaya ba da kai shekara 6, 7, 8 kana irin wannan aikin na karantarwa da wanda ya fito daga jami'a yanzu kuma shi bai yi wannan aikin irin naka ba. Ina fata an fahimta. To shi ma idan ya ɗauki lokaci sai kai wannan matsayin, wancan ma ya ɗauki lokaci zai kai wannan matsayin. To aikin karantarwa inda yake da wahala kenan. Sannan adadin masu sauraron wa'azi sun fi yawa sama da adadin masu zuwa wurin mai ilimi. Idan za a yi ilimi kowa ya sa littafinsa, ba kowa ne ke zuwa ba. Amma in za a yi wa'azi wanda za a yi caji jama'a su yi kabba, a wannan kan kowa zai. To kaga a nan gurin wani sai wannan taron na wajen wa'azi da kabbara su yi masa tasiri, sai ya rinjayar da aikin wa'azi akan aikin karantarwa. Wanda shi kuma aikin wa'azi tunatarwa ne, faɗakarwa ne, amma ba ka iya gina al'umma da wa'azi kaɗai sai da karantarwa. Domin da karantarwa ne kake ba mutane ilimi. Don duk wanda kai wa wa'azi yau ka burge shi da daɗin baki ya ji daɗi, gobe idan wani ya zo fi ka fasaha kuma ya masa wa'azi ya burge shi ya ji daɗi, sai a ajiye naka ya ɗauki na wancan. Haka ka'idar wa'azi take. Amma duk wanda ka ba ilimi, ka ɗauki ɗan yatsan ne ka ɗora akan aya ka fassara masa ma'anarta da maganganun malamai, ka ɗauki ɗan yatsan ne ka ɗora kan hadisi ka fassara masa ma'anar hadisin da maganganun malamai, gobe wani bai sai shirye shi ba. Ko ba ka da rai a ce ya abu kaza, ka ce ai ga aya, zai jawo ta, zai faɗa hadisin, ko da ba zai iya jawo ayar ba ya san inda take cikin Alƙur'ani, ya san akwai, baka isa ka sirri shi ba da daɗin bakinka. Amma in wa'azi ne kawai kai wa mutum ka burge shi, to ba da za ka iya kafa al'umma da wa'azi. Yanzu yanzu nan zaka tara su, yanzu yanzu nan za a tarwatsa su. Babban shaida game da wannan, ka duba duk ƙungiyoyi da suka taso shekaru 15 baya zuwa yau, a yi taron jama'a kaga an tara mutum 20,000, 30,000 wuri guda, kuma ƙarshe suka samu cewa waɗannan mutanen babu su bayan shekaru. Ina fatan.